الذي علم القرآن لنبيه محمد وعلمه البيان، والصلاة والسلام على القائل: خيركم من ينفع الناس، وهو القائل: خيركم من تعلم القرآن وعلمه، ألا وهو مولانا وسيدنا محمد صلوات الله وسلامه عليه. أما بعد، إخوتنا الأعزاء، كل باسمه وعينه ولقبه ومرتبته، نقدم إليكم أروع التحيات وأزكى التشكرات لكل من حضر هنا من سنوان وغير سنوان، ونقول لكم جميعا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
على سبيل التقصير, ina isar da dukkan gaisuwa zuwa ga manya-manyan malumman Tamal da kewayen Tamal, musamman tun daga limamin gari da khalifa na gari da sauranku. Kamar yadda nake isar da gaisuwa zuwa ga ɗan uwanmu Al'ustaz Alhaji Mansur da ya fito daga garin Ejura ya zo, haka nake isar da cikakken gaisuwa zuwa ga wanda ya tara mu nan, ɗan uwanmu a Sheikh Alhaji Lukman Bamba da ɗan uwansa a Sheikh Muhammad Amin Bamba. Ala kulli halin, muna cikin zama na jin daɗi, sai ga wani najmu thaqib ya shigo, wanda yake kibritul ahmar a wannan zamani, kuma mujaddidul umma, khasatan waɗanda suka yi riko da ɗariƙan Maulana Shehu Tijjani. Ina nufi da wannan shine ɗan uwanmu, masoyinmu, shehunmu, wanda ya kashe rayuwarsa duka a cikin harkar addini, musamman kiyaye darajar nan na ɗariƙan Shehu Tijjani da kuma kiyaye darajar nan na Maulanmu Sheikh Ibrahim da abin da Shehu Ibrahim ya tara, wanda ba shi na yi bayani da yawa kansa ba, don na ji Malam Aminu Bamba ya ce ni ne sai dai Abubakar Isa. Sai dai Abubakar ko shi ke ba kowa labarin wane ne Annabi Muhammad. Sai dai Abubakar, lokacin da Annabi ya yi Isra'i ya sauko, yana wani gida wurin amarya, bai sa abin da ya faru ba. Aka tsare shi, aka ce mishi, abokinka kaji, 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 kaji. Ya ce, in kana Muhammadun huwal qa'ilu faqad saddaqtuhu. Wannan bawan Allah da nake nufi shine maulan mu a Sheikh Alhaji Abdul Wadud Haruna Muhammad At-Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, tare da babban yayanmu, masoyinmu, wanda yake dan uwa na gidan soyayyar Maulana Sheikh Tijjani Sisi da Imam Hassan, shine babban yayanmu a Sheikh Alhaji Husaini Ofa. Gaskiya duk abin da ya kamata a yi yanzu, dan uwanmu Sheikh Lukman Bamba ya yi duk abin da ya kamata. Kuma ba abin da ni ya burge ni gaskiya, ba tafsirin Sheikh Lukman Bamba ya burge ni ba, yaron nan da ke fasarta ayoyin Qur'ani nan shi ya burge ni. Domin yana da wuya ka samu yaro mai ɗan ƙaramin shekaru irin haka ya ƙware kan ma wani ilimi daban balle ilimin Qur'ani. Ga mu da su da yawa yanzu haka, wani yaron yana football park, wani kuma yana wani wuri. To sai ya tuna mini da wani baiti da Maulanmu Sheikh Ibrahim ke raggaba muridai akan karatu. Sai ya ce, ahibbati faltursilul wildana kai yaqra'ul qur'ana, sai ya ce waqta siba. Ya ku masoyana, ku yi maza maza ku aika da ‘ya'yanku ɗiya yara saboda su yi karatu su kware kan Alƙur'ani tun suna cikin Shekaru na yarantaka. Malum ma ke cewa wa al-ilmu bis fi sigari kan naqshi fil hajar. Wai neman ilimi a cikin lokacin yarantaka kamar rubutu ne fil hajari akan dutse. Na tambayi malamin mu, na ce ya mutum je ya rubutu kan dutse? Ya ce an sa dutse ne amma ana nufi da siminti. Al'ilmu fi sigari, neman ilimi cikin yaranta, kamar rubutu ne za a yi akan sabon simintin da aka yi shafe kanshi, in an zana date ko shekaru nawa ne ka gan shi yadda yake. Gaskiya na ji daɗi ƙwarai kasancewar yaron ga, domin na taɓa zuwa gidan Shehu Lukman Bamba, ya kamo hannun shi haka yana ce mishi, kaga wannan kana damuna batun diwani, kana damuna da batun diwani, to kaga mai diwani shi ya zo gida nan. In kana neman ilimin diwani farkon shi ƙarshe, bi wanga shine kaza kaza kaza. To ashe yayi hannunka mai sanda ne. Yau gashi yaron nan fa shi ke fasarta ayoyin Qur'ani kuma da kai. Gaskiya wannan abin ya burge ni ƙwarai, na yi murna, Allah saka da alkhairi. Da ban so in yi magana ba gaskiya, saboda Allah ya riga ya kawo Za'im wanda yake shine jagoran. Kuma jiya na hau kan mimbari na yi huɗuba, na yi bayani, na sauko mun shiga cikin masallaci, har ma ina ce mashi Sheikh Lukman Bamba da shi dan uwansa Malam Aminu Bamba, na ce abin kunnan yana burge ni, ina roƙon Allah gidan kowa Allah ya gyara musu. Kaga dan uwa da dan uwa suna son juna kamar su haɗiye juna, kamar tsakanin su ga wallahi abin nan wani wuri akwai wahala. To na yi addu'a albarkacin nasu wanga sirri Allah ya gyara gidan kowa. To shega shi kuma Allah sai min tukuci da wannan magana. Shega Shehu Abdulwadud ga Alhaji Husaini Ofa, yan uwan juna yaya da gani. Alhaji Ofa kamar ya haɗe Shehu Abdulwadud, shi kuma Shehu kamar ya haɗe Alhaji Ofa, saboda jin daɗin su juna. Albarkacin haka Allah ya gyara gidan kowa. Shehu Muhammadu Amin yake cewa haza akhi kan manna Allahu alaina innahu man yattaqi wa yasbir fa inna Allah la yudi'u ajra al-muhsinin. Haka ne kan Shehu Lukman Bamba, ni ma shan juya ka Shehu Abdul Wadud in ce maka wa haza akhi kad manna Allahu alaina innahu man yattaqi wa yasbir fa inna Allah la yudi'u ajra al-muhsinina. Allah Ubangiji ya zama da mu lafiya, Allah maimaita muna. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillah.